Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya a duk inda kuke a faɗin duniya. Kasancewar jiya aka yi ranar Hausa, kuma a yau mun fito fili na tattaunawa ga Hausawa 'yan Nijar mazauna ƙetare, saboda tattauna abubuwan da ya shafe su da kuma ƙalubalen da suke fuskanta da kuma ya rayuwar take kasancewa, ya suke ji da ranar Hausa bayan ayyana ta da aka yi a matsayin harshen ƙasa a cikin ƙasa. Da farko muna tare da malami. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya sunan malami?
Ilyasu Abu Sufyan.
Masha Allah. Malam Ilyasu, a jiya an yi bikin ranar Hausa a faɗin duniya, ƙasashe da dama. Kuma kafin wannan, harshen Hausa, Janar Abdurrahman Tchiani ya maida shi a matsayin harshe na ƙasa a cikin ƙasa. Ya kake ji game da wannan rana ta Hausa, kuma ya kake ji game da yadda aka maida Hausa a matsayin harshen ƙasa a Nijar?
To, alhamdulillah, mun yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya ga yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba'a da bayan haka, wannan a zayyana harshen Hausa akan na ƙasa, ya zama na ƙasa gare mu ƙasar Nijar. Mun ji daɗi, mun ji daɗi sosai. Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da alkhairi. Kuma muna kira ga dukkan inda Hausawa suke, mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, saboda sai da haɗa kai abun da aka sa gaba aka iya cimma nasara. Ba don komi ba, sai don abubuwan da muka sa gaba. Allah Ubangiji ya sa mu samu nasara a kansu. Hausa tana da ƙalubale da yawa. Jiya an yi bikin Hausa na duniya baki ɗaya. Mun ji daɗi kuma muna bibiye ga mutane, muna da kafashe na sada zumunci, na sadarwa, kuma mun ji daɗi, alhamdulillah, mu ma mun ji kamar muna wurin aka yi.
To, ya kake ji kamar yadda Janar Abdurrahman Sani da aka yi taro na ƙasa a Assise Nationale kenan, aka ɗauki a matsayin Hausa ta zama harshen ƙasa yanzu? Ya kake ji game da wannan
matakin da aka yi? Ni ina ji abu ya yi daidai, kuma sun yi dogon tunani. Dama General Abdurrahman Tchiani mutum ne wanda yake a fasihi kuma jagora wanda ya amsa sunan shi jagora. Allah Ubangiji ya ƙara mishi ƙoƙari, Allah ya kiyaye shi. Ya yi tunani sosai, saboda in mun kai la'akari da a Nijar yadda muke, Hausa ita ce wadda take ta fi ƙarfi ga duk kowane yare in za a gwamaya ta da shi a cikin ƙasarmu ta Nijar. So wannan abun da ya yi, ya yi daidai, kuma ya yi tunani shi da abokan aiki ne da ke kama mai. Abun da muke fata, Allah ya kama musu, Allah ya tsare mana su, Allah ya ƙara musu ƙoƙari da ƙarfin gwiwa, su tunkari kowane azzalumi su kawar da mana shi. Allah ya kiyaye mana su baki ɗaya.
To kamar an san Hausawa da halaye na kirki a duk inda suke a ƙasashen waje. To amma kamar ku Hausawa da kuke zaune a ƙasashen waje, za mu iya cewa kamar Senegal, Gambia, Mali, Ghana da sauransu. Ana samun Hausawa masu fitowa bara, wanda wani lokacin gwamnatocinmu za su zo da motoci a kwashe su a maida su, za ka gan su da yara ƙanana da mata suna yawo bakin titi da sauransu. Ya kake ji game da wannan al'amarin, kuma wane kira gare ka ga gwamnati da Hausawa game da wannan
matsala? Gaskiya abun baya mana daɗi. Abun ba mu jin daɗin shi, ba mu jin daɗin shi. Ko ba komi, Hausa ana amfani da yarenmu na Hausa ana cin mutuncinmu. Duk inda ka ga ɗan Nijar yana ji a jikin shi, shi zarumi ne. Ba shi roƙo, Bai son duk wani abu na ƙasƙanci, bai son ya shahu da shi, bai son ya raɓu da shi, ko ɗan ƙarami ne ko babba ne. Yau sai aka waye gari ana ganin mutane mata da yara kaca-kaca suna ta shiga garuruwan mutane, ƙasashen mutane suna bara. In aka tambaye su ku wane yare ne, su ce Hausa. Wannan abun yana ci mana tuwo a ƙwarya. Kira da gare mu zuwa ga shugaba mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani da shi da maƙarraban shi, da Allah a yi duba ga wannan matsala. Matsalan nan gashi muna ji da yaranmu suna son su ƙasƙantar da mu shi. Wannan yare yau duk duniya inda ka zo ka yi tsaye ka ce kai Bahaushe ne, to za a kalle ka da kima. An san Bahaushe da karamci, an san Bahaushe da tsantseni. Ba kowane abu na Bahaushe ka zuwa shi faɗa ba, sai ya san menene wannan abu. Ba Bahaushe kai tsaye ba ka ganin Bahaushe ɗan iska wanda yake yana ‘yan sace-sace, yana ‘yan shaye-shaye. Wannan Allah ya kiyaye Hausawa da wannan. Ba a cewa babu gabaki ɗaya, akwai, amma na ƙwaransu sun rinjayi lalatattunsu yawa.
Kamar wani kira gare ka ga gwamnati ta yadda za a iya shawo kan wannan matsalar ta barace-baracen, saboda ana maganin abin amma abin yana ƙoƙarin ya gagari kundila. In an ka kore su nan su ƙulla wancan, in an ka kore su nan a kore can. Ya kake ganin gwamnati ko kuma masu hannu da shuni za su iya kawo ƙarshen wannan matsala?
To yanzu dai alhamdulillah, duk da halin da ake ciki yanzu, jama'a duka dai suna gani, waɗanda a cikin Nijar da ma waɗanda a wajen Nijar suna jin abubuwan da ke faruwa game da na alkhairai da ke ta faruwa a Nijar. Baran nan in gwamnati ta sa kai, ta sa ta mai da hankali, ta saka maƙarrabai waɗanda za su kula da masu hita wurin barance-barancen nan, aka sa musu doka. To ina tabbatar da cewa dokan nan aka tsananta a kanta za ta yi aiki, to da nan zuwa ɗan ƙananan shekaru za a waye gari babu mabarata a Nijar. Saboda ko ba komi talauci ne dai suka ce yana hidda su. Yanzu an shigo cikin wani lokaci da muke duk talaucinka za ka iya samun abun da za ka ci ba tare da kai bara ba. So kaga an ɗauko hanya. Waɗanda zuciyarsu ta mutu wurin barance-barancen nan, to in aka sa musu dokan nan, wanda duk aka kama aka kawo shi, idan za a kafa mishi doka, idan aka sake gani nai ya hita aka kamo shi, gwamnati ta yi wasu hilaye waɗanda za ta keɓewa waɗanda za a adana su.
To kamar ya kake ganin, malam, wasu ma za mu iya cewa wasu Hausawan mu za su iya rabuwa da aƙida ta bara, ta yadda ko a cikin ƙasashen mu can Nijar, Najeriya, za ka ga wasu Hausawan mu sun fi yin bara fiye da sauran ƙabilu. Misali in ka je masallatai, in ka ga wasu wurare, duka yawanci Hausawan mu kake gani. Shin ya kake ganin za a iya shawo kan wannan matsalar ta raba wannan al'ada ta zan iya cewa ko mummunar al'ada da ke ga Bahaushe ta bara?
To wallahi wannan kuma wani ƙalubale ne mai yawa mai faɗi, saboda sai mutum ya zurfafa tunani sannan shi gano lamarin nan ba ɗan ƙarami ba ne. Saboda matsalar da aka samu, namu gwamnati idan zai sa ƙa'idodi, kuma duk inda aka kamo sai an tantance. In aka tantance, sannan a dibi wasu hanyoyi waɗanda suke za su kawo maslaha cikin al'umma, sai a saka waɗannan, a dibi waɗanda ba su da ƙarhin nan su ko sai a kawo wani tsari wanda zai ci gaba da taimaka musu. To ina gani wannan za mu iya cewa in aka bi waɗanga hanyoyi aka yi abubuwan da suka ɗan daddace duka, to za a samu sauƙin wasu abubuwa.
To madalla, daga ƙarshe kamar wane irin ƙalubale wanda za mu iya cewa yawanci Hausawan mu na Nijar suke fitowa ƙasashen waje, Libya, Algeria, Cote d'Ivoire da sauransu neman kuɗi. Da ƙarshe wane ƙalubale suke fuskanta a cikin yanayin neman kuɗinsu?
Kuma ya za a yi a shawo musu wannan ƙalubalen?
Wannan côté kuma shi ma akwai matsaloli waɗanda suke matsaloli ne masu zaman kansu. Wasu suna hitowa ba su da aikin yi, kuma in suka shigo cikin ƙasashen al'umma, a maƙwabta ko ƙasashen waje za mu ce, in suka shigo, to akwai wasu hanyoyi da ya kamata mu kasance muna bibiyar su waɗanda za su taimaka mana mu masu shigowa. Saboda duk wanda ya baro ƙasa tai dole ya san zai fuskanci ƙalubale. To amma mu mahi yawan muna ƙoƙarin mu ga mun bi gaskiya, mun bi duk inda hanya take ta gaskiya, mu 'yan Nijar, saboda muna kare mutuncinmu fiye da tunanin mutane, ko ba gaskiya ba? To amma kasancewa mu matsalar da aka samu tun farko, in dai aka ce kai ɗan Nijar ne, to sai a ga kai ba kowa ba ne. Wannan abun shine babban ƙalubalen mu cikin ƙasashen mutane in mun hita. Amma alhamdulillah, mun ga kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Da kai ta ce ma mutum kai ɗan Nijar ne, sai ce Najeriya, sai ka yi da kyar ka fahimtar da shi akwai ƙasa mai suna Nijar. Amma alhamdulillah yanzu Kowa ya sani, kana ce ma mutum Nijar, sai ce, "Ah, Nijar, General Abdurrahman Tchiani," sai ka ce, "Eh."
kowa ya sani.
To kaga alhamdulillah